Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruƙayyat, wanda marubuciya Rahinatu M. Abubakar ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda su Suwaiba su ma sam ba su ji daɗin sakin ‘'yar uwarsu da aka yi ba. Da yake ranar da Jamila ta zo ba sa nan, sun kwana can gidan kakanninsu ne, wato gidan su Inna Habiba. Sai da suka dawo suka samu labari, ai ko ranar Alhaji Auwal ya sha zagi. Ita dai Jamila ranar suna zaginsa ne tana kare shi har sai da suka so su yi faɗa a tsakaninsu. Haka dai ta ci gaba da zaman gidan nasu ba tare da tana jin daɗin shi ba. Yayin da ake ta shirye-shiryen auren Suwaiba wanda ya rage saura kwana 10. Babu kowa da ya dawo. Baba kuwa ko da ya dawo ya samu labarin sakin Jamila bai ce komai a kai ba. Sai Allah ya kyauta. Dan da Yusuf yake faɗa masa dalilin sakin, jin zuciyarsa ya yi kamar za ta yi bindiga saboda ɗacin rai. Tsabar takaici ne ya sa ya zaɓi zuba musu ido, ba wai don ya rasa abin da zai ce masu Inna Habiba ba. Don ya san ba za su kwashe ta da daɗi ba matuƙar ya ce zai tanka. Ɓangaren Ruƙayyatu kuwa suna can suna shirye-shiryen tafiya garin da ba shi da suna a gurinta. Yau ya rage saura kwana ɗaya tafiyar nasu, kuma a yau ne Khalil ya umarci Ruƙayyatu ta shirya su je gidansu don ta yi sallama da su mama. Ai kuwa cike da ɗoki ta shirya, misalin ƙarfe 4 na yamma suka nufi gidansu. Khalil ne ke ɗauke da Jiniyo yayin da Fadila ke riƙe da Ammi. Ruƙayyatu 'yar gata kuwa kwalliyarta ta yi cikin wani riga da siket na wani material. Ta sha kyau abinta. In ka gansu a hanya tafe za ka ɗauka ita ce uwar ba ita ce uwar yaran ba. Suna zuwa bakin ƙofar gidan suka tsaya, Khalil ne ya miƙa wa Ruƙayyatu Jiniyo ya ce, "Ku shiga sai ku yi min iso. Ina son gaisawa da su baba ni ma." Murmushi Ruƙayyatu ta yi masa ta ce to, tana faɗin haka ta nufi cikin gidan dan ta ƙosa ta ji ta jikin mamanta. Da sallama suka shiga cikin gidan. Mama da ke zaune bakin ƙofar ta tana ɗura zoɓo da take siyarwa cikin goruna ne ta amsa musu fuska ɗauke da murmushi. Cikin sauri Ruƙayyatu ta ƙarasa kusa da mama ta kwantar da kanta saman kafaɗunta. Tana cewa, "Barka da yammaci uwa ta gari." Murmushi mama ta yi tana ajiye zoɓon da ke hannunta ta amshi Jiniyo daga hannun Ruƙayyatu. Ta ce, "Yauwa barkanmu dai 'yar albarka, ku ne da yammacin nan?" Ruƙayyatu ta ce, "Mu ne mama. Baba yana nan kuwa?" Miƙewa mama ta tana cewa, "I, yana nan a ɗakin shi." Miƙewa Ruƙayyatu ta ce, "Bari na je na gan shi na dawo to." Tana gama faɗin haka ta nufi hanyar ɗakin baban. Fadila da ke tsaye ne ta duƙa har ƙasa ta ce, "Mun yini lafiya mama?" Murmushi mama ta ce, "Fadila a waje kuma? Mu shiga ɗaki mana." Murmushi Fadila ta ce, "Mama bari dai na je na kwantar da Ammi na zo na ƙarasa miki ɗurin zoɓon." Mama ta ce, "Ba za a yi haka ba Fadila, daga zuwanki zan ƙarasa da kaina, mu shiga ciki dai." Fadila ba ta ce komai ba illa shigewa da ta yi ɗakin mama. Bayan ta mama ta bi ita ma riƙe da Jiniyo a hannunta. Firij mama ta buɗe ta ɗauko zoɓo ta ajiye ma Fadila, sannan ita ma ta zauna. Murmushi Fadila ta yi ta saka wa mama Ammi a jikinta tana faɗin, "Ga ta nan, ga su nan ki haɗa su duka su taya ki hira, ni bari na je na ƙarasa miki ɗurin zoɓon." "Don Allah mama kar ki ƙara cewa a'a." Murmushi mama ta yi ta ce, "Shi kenan Fadila, tunda kin dage ba komai, Allah ya yi albarka." "Amin," Fadila ta ce, sannan ta miƙe ta fice daga ɗakin. Da murmushi mama ta bi ta sannan ta dawo da hankalinta kan jikokin nata tana yi musu wasa, su kuma sai ɓangale baki suke yi. Fadila ta fara zuba zoɓon kenan sai ga Ruƙayyatu ta fito daga ɗakin baba. Kallon Fadila Ruƙayyatu ta ce, "Sannu da aiki Faɗi." Fadila ta ce yauwa ba tare da ta ɗago ba. Ruƙayyatu ta ce, "Ina maman take ne?" Fadila ta ce, "Tana ɗaki." Ruƙayyatu ba ta ƙara magana ba ta shige ɗakin maman da sallama. Samun mama ta yi wai wasa take yi wa 'yan biyu. Murmushi Ruƙayyatu ta ƙarasa ta zauna kusa da su mama. Ta ce, "Mama, baban su Jiniyo zai shigo ku gaisa yanzu." Ɗagowa mama ta kalli Ruƙayyatu ta ce, "Yana ina?" Hannu Ruƙayyatu ta kai ta ɗauki zoɓon da mama ta ɗauko wa Fadila ba ta sha ba. Ta ɓalle murfin ta fara sha sannan ta ce, "Yana ɗakin baba." Mama ta ce, "To tashi ki ɗauko min hijabi na a uwar ɗaki." Miƙewa Ruƙayyatu ta yi kamar yadda mama ta ce ta ɗauko mata hijabin ta kawo mata. Sai da mama ta saka hijabin a jikinta sannan Ruƙayyatu ta kalle ta ta ce, "Mama, Sai kuma na ji mugun labarin mutuwar auren Anty Jamila. Mama ta ce ke dai bari Ruƙayyatu, abu bai yi daɗi ba kam. Ruƙayyatu ta ce Allah ya kyauta, amma gaskiya ban ji daɗi ba sam. Mama ta ce amin dai, ko ni abin bai min daɗi ba, amma babu yanda za mu yi tunda Allah ya ƙaddarto hakan. Ruƙayyatu ta ce haka ne, bari na je na gaisa da su Inna Habiban na zo mama. Sai dai ban ji motsin su Anty Suwaiba ba tunda na zo. Mama ta ce ina ga sun fita ne. Kin san suna ta shirye-shiryen biki. Ruƙayyatu ta ce an yi haka kuwa. Ni ban so ba da ba za a yi bikin da ni ba wallahi. Murmushi mama ta ce wata rana kya je ki ga ɗakin amarya ai. Sallamar Khalil ne da suka jiyo ya katse Ruƙayyatu ga abin da take son faɗi. Mama ce ta yi masa izinin shigowa. Shigowa ya duka ya fara gaisar da mama cikin girmamawa. Amsawa mama ta tana yi masa izinin zama a saman kujerar ɗakin. Miƙewa ya cikin jin nauyi irin na surukai ya zauna, ita kuwa Ruƙayyatu miƙewa ta yi ta yi waje. Tana fitowa ta iske Fadila ta gama ɗora zoɓon cikin gorar tas. Kallonta Ruƙayyatu ta yi. Kallonta Ruƙayyatu ta ce sannu da aiki Fadila, an gode. Hararta Fadila ta ce dan ta yi wa mamanta aiki shine sai an gode mata, ni dai gaskiya ba na son irin haka. Murmushi Ruƙayyatu ta ce sorry my Fadina, ba zan ƙara ba. Ita ma Fadila murmushi ta ce da kin kyauta wa kanki. Ruƙayyatu ta ce zo don Allah ki raka ni na gaisa da su Inna Habiba. Fadila ta ce mu je. Hanyar ɗakin su Inna Habiba suka nufa suna ɗan hirarrakinsu. A ƙofar ɗakin Inna Habiba su Ruƙayyatu suka tsaya suna sallama. Jamila ce wacce take kwance tana jin zazzaɓi. Jin murya kamar na Ruƙayyatu ne ya sa ta miƙe zaune tana cewa shigo. Buɗe labulen ɗakin Ruƙayyatu ta yi ta shiga bakinta ɗauke da sallama, yayin da Fadila ta rufa mata baya. Kallon kallo suka tsaya suna yi tsakanin Jamila da Ruƙayyatu. Idanun Jamila ce cike da ƙwalla take kallon Ruƙayyatu. Ruƙayyatu ce ta yi murmushi ta buɗe baki ta ce Anty Jamila ina yini? Da sauri Jamila ta saka hannu ta share hawayen da ke neman saukar mata. Ta ce zauna mana Ruƙayyatu, Inna ta shiga toilet ne, yanzu za ta fito. Zama suka yi zuciyar Ruƙayyatu cike da mamakin sauyawar Jamila. Don rabon da ta ga Jamila tun aurensu. Sai dai tana yawan tambayar ta gurin mama. Ƙara maimaitawa Jamila gaisuwar Ruƙayyatu ta yi bayan sun zauna. Amsawa Jamila ta yi tana ƙarawa da cewa ina yaran naki suke ne? Murmushi Ruƙayyatu ta yi ta ce na bar su gurin mama. Shiru ɗakin ya ɗauka babu wacce ta ƙara magana. Jamila tana son yi wa Ruƙayyatu magana. Sai dai ta rasa ta inda za ta fara. Sallamar Inna Habiba ne ya katse musu shirin nasu, amsawa suka yi. Ita kuma ta ƙaraso ta zauna tana kallon su Ruƙayyatu sheƙeƙe. Cikin girmamawa Fadila da Ruƙayyatu suka haɗa baki suka gaisar da Inna Habiba. Amsawa ta yi babu yabo babu fallasa. Ruƙayyatu ce ta ce Inna dama sallama muka zo yi muku, gobe in Allah ya kai mu za mu yi tafiya. Jamila ce ta yi karab ta ce ina za ku je ne Ruƙayyatu? Murmushi Ruƙayyatu ta yi ta ce dangin su Abban Jiniyo za mu je gaishe su. Jamila ta ce Allah sarki, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya ya tsare muku hanya. Ruƙayyatu ta ce amin mun gode Anty Jamila, cike da jin daɗin addu'ar da yau ta samu daga 'yar uwarta. Karo na farko a tarihin rayuwarta. Murmushi Jamila ta yi ta ce ba komai, ai yi wa kai ne. Kenan ba za a yi bikin Suwaiba da ke ba. Ruƙayyatu ta ce wallahi kuwa tafiya ce ta zo min a bazata. Jamila ta ce in kun dawo ai kya je ganin ɗaki. Ruƙayyatu ta ce ni ma hakan na ce. Allah dai ya sa a yi biki lafiya a gama lafiya. Ya kuma ba su zaman lafiya. Amin Jamila ta ce tare da jan bakinta ta tsuke. Miƙewa Ruƙayyatu ta yi tana murmushi ta kalli Inna Habiba wacce banda harara babu abin da take jifan su da shi. Ta ce Inna na bar ku lafiya. Bata saurari me za ta faɗa ba ta nufi hanyar barin ɗakin, Fadila na biye da ita. Suna fitowa a ɗakin Inna Asiya suka shiga. Suka gaishe ta, ita ma amsa musu ta babu yabo babu fallasa. Haka dai suka fito a ɗakin jiki a sanyaye don sam ba su ji daɗin yadda ta amsa su ba. Fadila ce ta kalli Ruƙayyatu ta ce Ruki na yau sai na ga wani sabon al'amari gurin Jamila kuma. Murmushi Ruƙayyatu ta yi ta ce ke dai bari Fadina, wallahi ni ma abin ya bani mamaki. Sai dai kuma ba ƙaramin daɗi na ji ba ganin yadda yau take hira da ni cikin nuna kulawa. Murmushi Fadila ta ce ai dole ce ta sa ta saduda ta zamo ta Allah. Dan ba ƙaramin wuya ta sha ba a hannun mijinta ba. Oh su Jamila fa an ji jiki. Ta ƙarasa maganar da dariya.
Bugun wasa Ruƙayyatu ta kai mata ta ce ba na son iskanci fa, ke wa ya faɗa miki duk wannan? Fadila na dariya ta ce sorry Ruki na, kin manta Fadilan kunnen gari ne? Girgiza kai Ruƙayyatu ta yi tana dariya ta ce Allah ya shirya min ke. Fadila ta ce amin dan babu wanda ya ƙi shiryar Allah. Cikin raha suka shiga ɗakin mama, mama kaɗai suka iske zaune tana duba wani littafin addu'o'i. Zama suka yi Fadila na faɗin mama ina yaran nawa suke ne? Ajiye littafin mama ta ta kalli Fadila da murmushi a fuskarta ta ce sun fita waje yanzu tare da Yusuf da abbansu. Fadila ta ce ai ko yanzu zan je na amso yarana. Murmushi mama ta yi ta ce a'a Fadila da kin bar su yanzun nan Yusuf ya shigo shine suka ɗauke su suka fita tare zuwa ƙofar gida. Cikin cewa Fadila ta ce mama ba zan iya zaman wasu mintuna ne ba tare da yaran nan suna kusa da ni ba shi yasa. A ranar gefen ido Ruƙayyatu ta yi mata ta ce ke dai faɗi gaskiya kanki tsaye ba tare da kwana-kwana ba malama. Kallon ta Fadila ta ce wane gaskiyar kenan? Ruƙayyatu ce ta kalli mama ta ce mama kin san abin da ya sa ta ce za ta je ɗauko su? Saboda kawai ta gaya Yusuf ne. Dan ta ji kin ce suna tare da Abban Jiniyo. Dama ta ce ai Fadila bata bari Ruƙayyatu ta ƙarasa abin da take son faɗi ba ta saka hannu ta toshe mata baki. Tana faɗin wallahi mama ƙarya take yi kar ki yarda da ita. Sharri ne kawai irin na Ruƙayya wallahi. Ita dai mama dariya take yi ta ce ki ce surukata ce kai masha Allah abu ya yi kyau. Ai da sauri Fadila ta miƙe ta shige uwar ɗakin mama cike da jin kunya. Me Ruƙayyatu za ta yi mata ba dariya ba tana faɗin ashe dai faɗi kina da kunya. Mama ce ta kalli Ruƙayyatu tana murmushi ta ce wai da gaske ne suna soyayya da Yusuf? Murmushi Ruƙayyatu ta ce wallahi mama da gaske soyayya su suke yi abinsu a ɓoye su zaton su ban sani ba. Cike da jin daɗi mama ta ce masha Allah gaskiya na ji daɗin wannan abu Yusuf ya yi dace da mata kam. Murmushi Ruƙayyatu ta yi cikin son zolayar Fadila ta ce ita ma ai mama ta yi dace da samun yaya Yusuf. Dan yaya Yusuf namiji ne da duk mace za ta yi fatan samunsa a matsayin miji. Ga kyau ga kyan hali. Mama ta ce to ai ita ma ‘yata ba baya ba ne gurin kyan da kyan halin. Kawai dai dukkaninsu sun yi sa'a. Dariya Ruƙayyatu ta yi ta ce haka ne mama amma dai ta fi shi yin sa'a. Fadila dai na cikin ɗaki tana jin su tana murmushi ita ɗaya. Wani irin kunyar mama ne ta ji ya kama ta. Dan dama ɗaukar ta take a matsayin mahaifiyar Yusuf kamar yadda shi ma Yusuf ɗin ya ɗauki mama a matsayin mahaifiya. Sallamar Yusuf ɗin ne cikin ɗakin ya katse mama da Ruƙayyatu daga hirar da suke yi. Ƙarasowa ya cikin ya ajiye wa Ruƙayyatu yaranta da ya shigo da su a kan ƙafafun a kan ƙafa a kan cinyarta yana faɗin kai wannan yaran naki sun ƙoshi da yawa ƙanwata daga ƙofar gida zuwa nan sun kusa tsinka min ƙafafuna. Murmushi Ruƙayyatu ta yi ta ce kai ya Yusuf sai ka ce ka ɗauko 'yan shekara bibbiyu. Zama ya yi kusa da ita yana cewa ai wannan yaran naki sun ma fi wasu 'yan 2 years ɗin. Murmushi Ruƙayyatu ta ce ba dai in 2 years ba yaya. Ta faɗi tana mai maida hankalinta a kan Ammi da ke ta faman wangale mata baki. Alamun ta ga uwarta. Muryar Yusuf ta ji yana cewa mijinki ya ce na gaya miki ya tafi. Sai bayan isha'i zai zo ya ɗauke ku. Ruƙayya ta ce to Allah ya kai mu isha'in. Amin ya ce yana miƙewa ya nufi firij ɗin mama yana cewa mama bari na ɗauki zoɓo ɗaya na kora na ji sanyi don wallahi zafi nake ji sosai. Murmushi mama ta ce gaskiya yau babu laifi garin akwai zafi. Ɗauko zoɓon ya dawo ya zauna inda ya tashi yana cewa ai yau 'yan nefan nan ba su bar mana wutar nan ba babu bacci. Idan ba su bar mana wutar nan ba babu bacci. Miƙewa mama ta tana cewa gaskiya kan babu bacci in kuma an yi to ba mai daɗi ba. Bari na je na ga babanku na dawo. Tana gama faɗin haka ta fice daga ɗaki. Yusuf ne ya dawo da kallonsa gurin Ruƙayyatu ya ce wai ƙanwata ina Fadila take ne? Dariya Ruƙayyatu ta ce tana cikin uwarɗaki tun ɗazun. Waro ido Yusuf ya ce a kan me da wannan zafin? Taɓe baki Ruƙayyatu ta ce a kan kunyar ƙarya mana. Dan dai ni na san ba kunyar ke gare ta ba. Yusuf ya ce kunyar wa kuma take ji ni ko mama? Ruƙayyatu na dariya ta ce shiga ka tambayo ta ka ji. Fadila kuwa da take jin duk abin da suke faɗi. Jin Yusuf zai shigo ne ya sa ta miƙe ta fito da sauri tana faɗin wallahi Ruƙayyatu zan rama ne. Da akwai inda ke ma sai na baki kunyar da zama sai ya gagare ki. Dariya Ruƙayyatu ta fashe da shi ta ce me yasa kika fito? Don Allah ki koma ciki mana. Ba fa kin riga kin gama nunawa ba. Fadila ce ta ce au.
Dama don mugunta kika yi min haka? To kin kyauta, ni ma rana yana nan zuwa. Yusuf ne ya kalli Fadila da murmushi a fuskarsa ya ce, wai me kike ji wa kunya ne kika shiga uwar ɗaki da zafin nan? Dariya Rukayyatu ta ce, wai kunyar mama ta ji shine ta shige ta ƙunshe kanta. Yusuf ya ce, kunyar mama a kan me to? Taɓe baki Rukayyatu ta ce, kawai dan na faɗa wa mama kuna soyayya. Dafe kai Yusuf ya ce, ke ƙanwata, wa ya ce miki soyayya muke? Gyara zama Rukayyatu ta yi sosai ta fuskanci ya Yusuf ta ce, me kuka maida ni ne ya Yusuf? Ko zaton ku babu wanda ya gano ku? To na gano ku tuntuni. In kuma ƙarya ne ku ƙaryata ni yanzu in ji. Shafa kansa Yusuf ya shiga yi yana murmushi yayin da Fadila ta ce, to sai me dan kin gano mu, mugun abu muke ne? Taɓe baki Rukayyatu ta tana murmushi ta ce, to wa ya sanar muku ko mugun abin kuke? Dan dai ni ban ga abin ɓoyewa a soyayya ba, ku kuma naku ɓoyewa kuke, kuma duk ɓoyen sai da muka gano. Murmushi Fadila ta ce, saboda namu salon soyayya ba irin na kowa ba ne. Dan namu special ne shi yasa muke yin sa cikin taku. Amma tsabar saka ido irin na wasu sai da suka gano. Dariya Rukayyatu ta yi haɗi da ɗan ƙaramin shewa ta ce, sai fa special. Nan dai suka ci gaba da hirarsu cikin raha da nishaɗi. Kiran sallar magariba ne ya tashe su daga hirar tasu. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.